Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Idan muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Yana isa gida, Abba ne da Inat suke tattaunawa. Cikin girmamawa ya gaishe su tare da yi musu sai da safe. Kammala dukkan abubuwan da ya saba yi kafin kwanciya, sannan ya kwanta. Lokacin da ya ji kaɗaici zai dame shi, sai ya buɗe social media handle nashi na WhatsApp. Nan ma babu wasu chat masu armashi, status na mutane ya fara dubawa. Abin mamaki, Maryam ta cika status na da tab da habaici, wa'azi da rashin mutunci zuwa ga maza mayaudara. Dariya ma abin ya bashi, kawai ya koma Facebook ya shagala wurin duba abubuwa har kusan ƙarfe 12. Alwala ya ɗauro, ya buɗe Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Mulk ya fara karantawa har ya kai ƙarshe, sannan ya kabbara sallah kamar yadda Ina ta bashi shawara, sai da ya kammala tas sannan ya shafa addu'o'i ya kwanta. Ko da gari ya waye, sai ya ji ya tashi zuciyarsa wasai, babu wani damuwa ko kuma ɓacin rai ko tsanar Maryama, sai ma soyayyarta da ke ƙara hauhawa a zuciyarsa. A ɓangaren ciwo ma baya jin tsanarta kuma baya jin ta a zuciyarsa, kawai daidai yake ji. Addu'o'in tashi daga bacci ya gabatar ya shafa, sannan ya shiga wanka a nutse, ya gama gyara jikinsa, sannan ya nufi ɓangaren iyayensa domin cin abinci. Haulat sun wuce makaranta. Ya ƙara gaisawa da iyayen nasa da suka jima da kammala karyawa. Kunun gyaɗa ya ɗiba a babban kwaf da ƙosai ya ci sosai har ya kammala. Inat ta dube shi ta ce, "Akwai wani labari ne?" Ya ce, "Eh Inat, insha Allah babu matsala, na aminta da maganar auren kamar yadda mahaifanta ya nema." Marmashi Abba yayi yana kallon Inat, ita ma shi take kallo cike da kulawa ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya nuna mana lokacin." Abba ya amsa da amin, insha Allah zan ba da sadaki a kai musu, sauran shirye-shiryen sai ka sanar da mamanku mu ga abin da zan iya. Hajiya, ni zan leƙa ofis. Ya ce, "An gode Abba, Allah ya ƙara girma." Abba ya tashi, Musin na biye da shi har wurin mota, sai da ya ga fitarsa sannan ya koma cikin gida, wurin Inat ya dawo. Ta ce, "Yanzu abin da za a yi, ka yi magana da Nafi matar Abdulaziz babban yayansu, a haɗa kayan da ke wurinta su aiko mana, sai a duba menene a ƙasa, menene za a ƙara. Ka san sha'anin lefe yanda yake, wani lokacin har sai an kai sai ka ga an manta da wasu abubuwan." Ya ce, "Eh, sofa dai an tara kaya da dama, dangin sutura dai kin san an jima ana siyayya, idan na yi waya da ita za ta kira ki." Ta ce, "To Allah ya yi maka albarka." Hira suka ci gaba da yi tsakanin uwa da ɗa har wani lokaci sannan ya fita. Rasa inda zai nufa ya yi. Sai ya ji garin ya fice masa a rai, dama dai ba gwanin yawo ba ne. Yana jimawa ma baya gari saboda hutun da ya samu ne. Alamar shigowar saƙo ne a wayarsa, waro ido waje ya yi saboda daga Maryam ne. "Assalamu alaikum Marsin, ina cikin jinya mai tsanani wanda na cire rai da rayuwar ma gaba ɗaya domin kai ne maganin. Amma ina ji ina gani zaka kubuce min, kada ka ga laifina akan abin da ya faru a jiya. Zafin kishi ne kawai ke ƙoƙarin jefa na hallaka. Wallahi ba halina ba ne, kuma ba tarbiyyar gidanmu ba ne. So ne kawai wanda ya riga da ya zama marurin zuciyata. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Don Allah ka yafe min, zan gyara kurakuraina." Har ga Allah ya ji daɗin kalamanta, dama can ita ce ta kasa nutsuwa ta fahimce shi. Wayar ta ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga da sallama, shi ma amsa sallamar yayi ya ce, "Da girman kujerarki amarya ba kya laifi, aikin san ba zan iya fushi da ke ba, shi yasa kike min wulakanci san ranki ko?" Ta ce, "Tuba nake Marsin. Allah sai da ka tafi nake ta kuka, ina da na sani ban maka haka ba, ashe mama tana jin mu, shine ta yi min faɗa sosai kamar za ta doke ni, amma insha Allah ba zan sake ba." Ya ce, "Kamar gaske, ke da har a status sai da kika bi mu kika yi mana zagin ƙare dangi saboda an samu bawan Allah babu ruwansa." Lanƙwasa murya ta ita ce, "Allah ba cikin hayyaci na furta kalaman ba, amma na bari ai." Ya ce, "Shikenan, albishirinki, Abba za su kawo sadakinki yau insha Allah, nan da sati 4 za mu zama mallakin juna. Maganar lefe kuma zan haɗa ki da maman Hanan, sai ki yi mata bayanin abubuwan da kike buƙata fannin undies da kuma sauran cosmetics." Ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan albishir ɗin.
Maganar sadaki da wuya idan zai karɓa gaskiya, sai ranar ɗaurin aure yake karɓa. Lefe ma ba a amsa, za ku bar shi dai, idan na zo zan yi amfani da shi. Ka san ina jin kunyar maman Hanan, kawai dai zan rubuta in tura maka ka yi mata forwarding. Dariya ta bashi ya ce, "Okay, zan shiga anjima da yamma saboda ya kamata na tafi Lagos a gobe maganar promotion ɗina. Gashi ina son transfer, zan dawo office finally. Kin huta da yawo daga wannan border zuwa wancan." Ta ce, "Allah ya taimaka ya ba da nasara." Ya ce, "Amin." Sannan suka yi sallama. Bai zame ko'ina ba sai College of Nursing. Office ɗin rijistara ya nufa, aka bashi izinin shiga. Bakinsa ɗauke da sallama ya mika hannu suka gaisa saboda sun san juna. "Ranka ya daɗe, alfarma na zo nema. Don Allah matar da zan aura ne ta cike fom har ta samu admission, saboda halin rashin lafiya bata samu zuwa registration ɗin ba, shine na zo na yi mata." Rijistara ya ce, "Officer Mohsin, ai baka da matsala, gwamnatin taku ce, saboda haka ko da a ce bata samu admission ba, zan iya bata late admission ma saboda akwai alfarma a tsakanina da mahaifinka. Yanzu ina so ka rubuto min details ɗinta, zan saka a yi mata printing admission ɗin, sai a yi hanzarin yin registration saboda an yi nisa da karatu." Ya ce, "Kai, amma na gode sa, Allah ya ƙara girma. Zan karɓi nambar ka, idan na isa gida muka gama zan tura sai a buga kafin in dawo, kaga kawai sai mu karɓa." Ya ce, "Babu damuwa, sai ka hanzarta. Za a biya kuɗin ne a bankuna guda biyu, sai a dawo nan makaranta a biya department da finance. Ina ga shi kenan za ta fara shiga aji." Godiya sosai Muhsin ya yi masa sannan ya fita yana dariyar mugunta. Sarai ya san Ruguza na ɗauke da cutar kanjamau. A wurin Abba ya ta karɓar maganin gargajiya har Allah ya sa ya warke. Shikenan tun daga lokacin yake matuƙar girmama ahalin gidansu. Dama mantawa ya yi, sai yanzu ne ya tuna. Gidan su Chioma ya wuce kai tsaye har ciki ya shiga. Wankin kayan na mamansu take yi suka ji sallamarsa. Da sauri ta wanke hannu ta janyo masa benci har ƙasa ta kai tana masa sanda zuwa. Mama ya gaisar sosai, ta ji sauƙin jikinta ta murmure abinta. Ya ce, "Mama, dama akan maganar karatun Chioma ne, yanzu haka daga can nake. Za mu tafi yanzu a biya kuɗaɗen da aka ce, insha Allah cikin satin nan za ta fara karatu." Mama Chioma ta zube a ƙasa, hannu biyu ta haɗe tana faɗin, "Jesus, Father, we thank you for this wonderful news. Hey, Allah zai albarkace ka, Allah zai tsare ka, yanda ka share mana hawaye Allah ba zai bari ka yi kuka duniya da lahira ba wo." Chioma na ta aikin amsawa da amin. Ya ce, "Yanzu ki haɗo duka credentials ɗinki sai mu tafi da su, ki shiga na mutunci kin ji." Dogon riga na tamfa ta saka da ƙaramin mayafi, ta yane kanta, hannunta riƙe da envelope suka yi sallama da mama. Yanayin da take ciki na farin ciki ya sa ya ji wani irin natsuwa na shigarsa. A kan hanya ya saya mata hijabi madaidaici. Ya ce, "Am Chioma, don Allah za ki saka hijabin nan har mu kammala. Kin ga babu daɗi kowa na ganin surar jikinki anyhow." Ta ji daɗi sosai har ga Allah a nata wautar kishinta ya sa ya yi hakan. Sosai hijabin ya karɓe ta gwanin ban sha'awa. A cikin mota suka zauna, ya yi typing sunan Chioma da course ɗin da ta yi applying ya tura. Ba a jima ba saƙo ya shiga wayar rijistara, amma da mamaki yake ta maimaita sunan sarai. Ya tuno ita ce yarinyar da suka yi za su haɗa a hotel. Amma shiru, ta ɓata masa lokaci bata je ba. Menene kuma haɗin ɗan gidan Dr. Bukar Maburya? Shin ita zai aura? Kuma ga ta ba musulma ba, yanzu menene mafita? Ba zai fara yi mata wani mugunta ba, gudun bacin suna da zubewar mutunci. Haƙura kawai zai yi ta samu admission ɗin a rabu lafiya. Babu wani ɓata lokaci ya saka aka buga admission ɗin, sai ya kira Muhsin a waya ya shigo ya karɓa. Unity Bank suka fara zuwa inda suka biya kuɗi aka ba su receipt, sannan suka nufi Union Bank, nan ma aka biya. Daga nan suka dawo, ya ce ta jira shi a mota. Ya nufi ofis ɗin da receipt ɗin a hannunsa. Mamaki ya yi ganin ya yi saurin biyan kuɗin. Ya ce, "Yanzu nan zan haɗa ka da financial secretary. Nan za ku kai receipt ɗin a baku wani. Daga nan sai departmental, shikenan." Kiran cewa ma yayi a waya ya ce ta fito ciki tunda akwai layi sosai, duk an fara lectures. Akwai wayanda har lokacin ba su kammala registration ba. Amma abin alfarma ba su wani bulayi ba, kai tsaye suka shige aka yi musu komai. Sai da suka zo wurin departmental aka tambaya ko a hostel za ta zauna, ya ce a'a, aure za ta yi very soon. Kalmar aure ya ɗaure wa Chioma kai, amma ta basar. Cikin nasara suka kammala registration ɗin, aka bata admission number. Kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar murna, yau dai Allah ya nufa burinta ya cika. Wani wurin cin abinci da ke jikin makarantar ya kai ta, ya ce, "Ki shiga ki order duk abin da kike so, zan shiga masallaci, idan na fito zan biyo mu wuce gida."
To kawai ta amsa masa da shi, ba don ta san inda za ta fara ba, saboda rayuwarta na marasa galihu ne, bai taɓa shiga gidan cin abinci ba ko da sunan kallo ne, ballantana cin abinci. Security ɗin na ya buɗe mata ƙofa ta shiga tana ta kalle-kalle. Tebura ne round gefe da gefe, wasu empty, wasu mata da maza ne zaune, wani gefen maza ne kawai, wani kuma mata ne kawai. The atmosphere is peaceful, neat and lovely, inda ta hango wasu 'yan mata guda biyu. Ta nemi tebur kusa da su ta zauna ta ba su baya. Waitress ta zo ta gaishe ta tana tambayar abin da take so. Menu ta karɓa ta duba, sai ta yi mata bayani take wai take so. Ji ta yi budurwar na faɗa wa ɗayar, "Gaskiya Maryam baki da hankali, na gasgata baki san kanki ba, kina da kaman mu Hussein har kina wulaƙanta shi haraka saboda zargi akan abin da baki da tabbas. Idan ma da gaske yana soyayya da wata Kristan kamar yadda aka kawo miki gulma, kin ga canji a tattare da shi ne ko kuma ya ce zai fasa aurenki? Maza halittarsu ne haka, they are polygamy in nature, ba za ki taɓa iya raba su da neman mata ba. The most important thing shine ki yi focusing kawai ki sanya shi farin ciki, ki ajiye wani mugun kishin ki, ki tararayi mijinki, ba na son jin wani mugun labari kuma." Da sauri Chioma ta juyo suka haɗa ido da mai magana, amma bata samu ganin fuskar wacce aka kira da Maryam ba saboda sun bawa juna baya. Maryam ɗin ta amsa da faɗin, "Amira, kin san dai Musa direban gidanmu ba zai min ƙarya ba ko? Shi ne na saka yana bi min diddigin abubuwan da Musin ke yi." Amira ta waro ido ta ce, "Wallahi Maryam ki shiga hankalinki, ba a yi wa maza irin haka, idan ko ya gano ki mutunci, kima, darajar soyayyarki zai ragu a zuciyarsa." Ta ce, "Na ji kuma zan kiyaye, amma muddin zargina ya tabbata Allah sai na ba su mamaki daga shi har tsinanniyar kafar da yake nema." Gaban Chioma ne ya tsananta faɗuwa, tana tunanin yadda za ta kasance idan Muhsin ya shigo wurin. Taɓe baki Amira ta yi ta ce, "Ke dai kan ba kya jin magana Maryam. Ina ce yanzu na gama wahalar da kaina wurin baki shawara ko? Idan ko haka ne ban ga amfanin neman shawara ta da kike yi ba, saboda Allah kina magana irin na jahilan 'yan mata marasa mutunci da tarbiyya. To ni kin ga tafiyata, kada ki sake nema na akan maganganun Muhsin daga yau." Miƙewa Amira ta yi ta ce, "Kin ga tafiyata, ni ina da abin yi." Riko hannunta Maryam ta yi tare da miƙewa, sai waitress ta iso wurin. Amira ta sallame ta. Domin Maryam ce ta kira ta cikin tashin hankali ta ce tana buƙatar su keɓe, akwai magana muhimmiya. Shi yasa ta zaɓa musu nan gurin. Lokacin da za su fita ne Chioma ta samu damar ƙarewa Maryam kallo. Nan take kishi ya cika ta fam, amma ba za ta yi banzan kishi irin na Maryam ba. Babban burinta Muhsin ya bata dama, a lokacin ne za ta nuna wa Maryam ba za ta iya competition da ita ba. Sun jima bakin titi suna neman abin hawa kafin su samu. Rabon dai ba za su haɗu da Muhsin ba, saboda ba su jima da tafiya ba shi kuma ya dawo. Waige-waige yake yi har ya hango Chioma inda take zaune, da alama bata ci komai ba. Ƙarasawa ya ce, "Ya dai, baki ci komai ba?" A kunyace ta amsa da faɗin, "Dama take away na ce bari na yi, dan ba zan iya cin abinci a nan ba." Ya ji daɗin alkunyarta sosai ya ce, "Okay." Sannan ya kira waitress ɗin, da sauri ta ƙaraso ya ce, "Nawa aka kashe mana?" 1,800 sa. Kallon Chioma ya da mamaki ya koma ya kalli waitress ɗin, sai da hanjin Chioma ya kaɗa a nata tunanin kuɗin sun yi yawa. Ya ce, "Menene aka haɗa?" Waitress ɗin ta ce, "Fatan doya ne da wake sai kuma kifi." Ya mai da duban wurin Chioma ya ce, "Amma yarinyar nan kin fiye son kanki da yawa. Su mama ba za ki ɗaukar musu komai ba ne?" Ta ce, "Ai na san koda za mu koma sun gama abinci, wannan ɗin ma don kada ka ji babu daɗi ne shi yasa na karɓa." Ya ce, "To yanzu dai na ce a ɗaukar wa mama na abinci mai kyau da lafiya tun da ke ba ƙauye." Ya ce, "Wa ya faɗa miki idan an zo wurin cin abinci ana ɗaukan abin da aka saba ci a gida? Anyway, ki haɗa mana cocktail da kuma pepper soup take away biyu, sai moi moi da kuma fruit salad, muna mota ki kawo mana. Sannan ki haɗe bill ɗin gaba ɗaya ki kawo." An kawo masa abincin ya ɗauki hanya da bismillah. Ya ce, "Yauwa, na tuna, insha Allah gobe zan je Abuja maganan promotion ɗina da ya kamata a ce an yi tun da na dawo, amma CG namu ya yi delaying abin, amma insha Allah na san lokaci ya yi domin shi ne da kansa ya neme ni. Na san ba za mu haɗu ba sai na dawo, saboda haka ki riƙe mutuncin kanki, kada ki manta background ɗinki, kada ki manta abin da ya kai ki makaranta. Na zaɓi ki zauna a gida ki dinga zuwa school ne saboda mama. Idan Oji ya wuce school ita kaɗai za a bari a gida, kewa zai yi mata yawa. Idan kin je gobe ki mai da hankali akan dukkan abin da aka buƙata, ba na account details ɗinki zan tura miki wani abu." Hawaye ne ya ciko mata idanuwanta, amma tana ƙoƙarin haɗiye kukanta ta ce, "Ba ni da account." Bai yi mamaki ba, Ya ce, "To yanzu babu cash enough a wurina, amma idan na koma zan aiko Musa driver, tunda ya san wurin sai ya kawo." Suna isa gidan har za ta fita ya ce, "Kin manta baki cire hijab ɗin ba." Chioma ta dubi jikinta wanda har ta manta yadda ta fito daga gida, ta ce, "Ina son hijab ɗin." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Idan babu matsala ki riƙe dan ya miki kyau sosai." Har cikin zuciyarta ta ji daɗin yabanta da yayi, bata ji tsoron abin da zai biyo baya ba idan mama ta ganta da hijab ɗin. Har cikin gida ya shiga tare da Chioma. Lokacin mama na kwashe shanya kayansu da Chioma ta wanke. Ganin Chioma da hijab sai da gabanta ya faɗi, bacin rai ya bayyana a fuskarta. Muhsin bai ji daɗin haka ba, amma Chioma ta bushe idanuwanta ta ce, "Ina wuni mama?" Ta ce, "Lafiya." Ta amsa tana ƙoƙarin zama. Chioma ta yi mata bayanin an samu admission, gobe ma za ta fara zuwa makaranta. Rawa mama ta fara takawa tana gode wa Allah cikin harshen su. Tuni Muhsin ya yi musu sallama ya fice, mama ta bi shi da addu'ar fatan alkhairi da nasara. Gida ya koma ya ci abinci, sai ya kira Mahmud a waya ya faɗa masa yadda suka yi da Ruguza. Fatan alkhairi ya yi wa Chioma sosai. Chioma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta faɗa wa Khadija duk yadda aka yi. Shi ko Muhsin da daddare ya wuce gidan su Maryam. Gaisawa yi da mahaifiyarta saboda babansu yana ba da karatu da daddare, baya shigowa sai 10. Ta yi kyau sosai ainun kamar kowane lokaci. Sanye take cikin babban hijabinta. Ruwa da lemo ta kawo masa, suna zaune a falon gidan. Gaishe shi ta yi cikin girmamawa kamar ba ita ce ta kare masa tijara a daren jiya ba. Haƙuri ta ƙara bashi, ya nuna mata ai babu komai ya wuce, amma ta kiyaye gaba. Idan rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Maganar tafiyarsa ya jaddada mata a gobe, ta yi masa fatan samun nasara. Sannan ya ce, "Kin yi min ƙarya Marsin." Gabanta ne ya faɗi, ta ce, "Wani irin ƙarya kuma? Kin ce baba ba zai amshi sadaki ba sai lokacin ɗaura aure, amma sai gashi ɗazu Inat ke bani labari mai daɗi, an amshi 50,000 a matsayin sadakinki. Lefe ne ya ce ba za a amsa ba idan an yi aure, dukkan abin da Allah ya hore in baki." Rufe idanu ta yi cike da jin kunya domin tabbas an yi haka. Da safe ya tambaye ta nawa take so a yanke a matsayin sadakin aurenta, ta ce dukkan abin da ya ga ya dace a amsa, amma bata san an kai ga amsa ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san ya karɓa ba ai." Ya ce, "Kina da wani event ne da za ku yi?" Ta ce, "Gaskiya a'a, ka san baba baya bari, wa'azi da walima kawai za a yi a nan gida." Ya ce, "To sai ki yi min magana abin da kuke buƙata na hidima." Ta ce, "Insha Allah za mu yi magana da mama in ji ra'ayinta." Hira soyayya suka ci gaba da yi har zuwa ƙarfe 10, lokacin tafiyarsa kenan. Sallama suka yi kamar ba za su rabu ba. Yana isowa gida Inat da Sahaulat ne a falon suna kallo ana ɗan taɓa hira jefi-jefi. Sallama ya yi musu ya shigo suka gaisa da ƙannansa. Ya ce, "Ni gaskiya kwanciya ma zan yi yanzu, duk na gaji da yawa an sha hidima. Inat, kin tuna yarinyar nan mai egusi a bakin kasuwa? Ita ce na tallafawa ta samu admission a College of Nursing." Ta ce, "Ka san ba zan iya tunawa ba, sau ɗaya muka haɗu, amma dai babu damuwa, ka yi ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya ce, "'Yan mata, idan da mai zuwa Abuja ya shirya mu ba hanya gobe." Suka ce, "Yayin Muhsin, ka san dai akwai school, wallahi da mun bi ka, amma ai da ka yi mana haƙuri har zuwa jibi weekend sai mu tafi tare, mun yi kewar su Hanan." Ina ta ce, "Fita batun su kaji, sai ka wuto da kayan wurinta, ina gama zai fi sauƙi." Ya ce, "Eh, haka nake tunani insha Allah, bar na shige sai na shigo da asuba." Washe gari tun da safe ya kama hanyar Abuja saboda a motarsa zai je. Chioma saboda sabon shiga ce, tun da wuri ta yi shigar riga da skirt na yadi, ta sanya hijabinta da Muhsin ya saya mata, ta nufi makaranta. Mama na ta binta da addu'a, ta ba ta 200 don ta riƙe a hannunta. Da tambaya ta gano hall ɗinsu inda ake ɗaukar darasi. Gabanta ne ya yanke ya faɗi domin ɗalibai sun fi 1000, kuma kwata-kwata 75 za a ɗauka idan sun zana jarabawar intro. Da ƙyar ta raɓa ta samu wurin zama wurin wasu 'yan mata biyu musulmai. "Ina kwanan ku, dan Allah zan iya zama a nan?" Kallon juna suka yi domin dai ba su taɓa ganin ta a hall ɗin ba. Duk da suna da yawa, amma yau da gobe ganin mutum zaka san yana nan. Ɗayar ta ce, "Amma ke baƙuwa ce ko?" Da kai ta amsa mata. Ɗayar ta ce, "Lallai masu galihu, amma ba a hostel kike zama ba ko? Muna nan da mu aka fara komai, kullum muna ajin nan tun asuba. Idan ka fito 6:30 na safe ba za ka samu wurin zama ba. Saboda tsabar yawa ba komai ake ganewa ba. Malaman ma ba son shigowa suke ba, amma kewai sai yanzu ko?" Murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri, ba laifina ba ne, wani matsala ne ya hana ni fara zuwa da wuri, daga gida zan dinga zuwa. Yanzu dai zauna, dama wata 'yar cikin gari muka tsarewa wurin, amma dai idan ta zo zaki tashi." Jin ajin yayi tsit ne yasa Chioma ta zauna tana dubawa, ashe malami ne ya shigo. Yanda ya rubuta shine mai ɗaukar darasin Foundation of Nursing. Handout ya ba da umarnin kowa ya fito da nashi. Lokacin ne cikin 'yan matan da ke sit ɗaya da Chioma ya dubi ɗayan.
Kin san Allah Safiya? Na manto handout ɗinmu a saman bed, ina sauri mu fito. Safiya ta kalli ɗayan cikin ɓacin ta ce, "Amma Nafisa, kin raina mana hankali, kuma kin san halin shegen malamin nan da wulaƙanta mutane." Muryarsa ce suka tsinka yana faɗin, "Duk wanda ya san bai da handout ɗin ya fita waje kafin na hauro seat by seat." Tsaki Safiya ta ja ta ce, "Ɗan shegiya, azzalumi, wahalalle. Sai shegen son kuɗi, gashi ba gane darasin ake yi ba, kullum burinka a sayi hand out, ba ka tsayawa ka yi mana darasi yadda ya kamata. Ke Nafisa, tashi mu koma hostel, dama bacci bai ishe ni ba." Zaro ido ciwo mata ita ce, "Yanzu tafiya za ku yi kenan, ba za ku ba shi haƙuri ɗaya ya je ya ɗauko a hostel ɗin ba?" Nafisa ta yi mata kallon ‘yar wahala ta ce, "Sannan allazi boko, aka ce miki ya san Allah ne? Ai ba musulmi ba ne, mugun zuciyar kafirci ke cinsa, gwara ma ki taso mu fice kafin ya iso layinmu." Murmushi ta saki tana bin su da ido har suka bar hall ɗin tare da ɗimbin ɗalibai ire-iren su marasa son karatu. Yana zuwa wurin Chioma ya nuna mata hanyar waje, magiya ta shiga yi masa amma ya daka mata tsawa, aiko da sauri ta fice, aiko cikin ɗimbin ɗaliban da ke waje su Nafisa suka hango ta. Taɓo Safiya ta yi, ta ce, "Ji allazi boko an koro ta." Dariya suka saki suna isowa wurinta. "Yaya dai yar boko, ya muka ganki a waje kuma?" Marere cewa ta ce, "Dan Allah in bi ku hostel ɗinku ku ara min handout ɗin naku kafin na saya." Safiya ta harare ta ce, "Idan muka ara miki yau, uban wane ne zai baki gobe? Ko an faɗa miki zaman banza ne ya kawo mu? Wai menene ma sunanki?" Ta ce, "Suna na Chioma Ebuka." Mamaki ne ya cika su yadda ta yi shiga na mutunci, ga Hausar taras, ba za ka taɓa cewa ƙabila ba ce. Lallai kam, ashe aljihun baya ce. Yanzu dai ki bari za mu haɗa ki da wata aljihun baya irin ki allazi boko, za ta yi miki bayanin yadda abubuwan suke. Godiya ta yi musu ta koma daga cikin window inda ta ga wasu ɗaliban na tsaye suna sauraron darasi. Awanni 2:30 ya ɗauka ajin kafin ya fito aka buga breakfast. Hannunta Nafisa ta janyo ta ce, "Yawwa, zo ki ga wacce za mu haɗa ki da ita." Wata inyamura ce doguwa sosai mai jiki da alama ta ci ta ƙoshi. Safiya ta rinka kwala mata kira. "Cinyere, ga 'yar garinku yau ta fara zuwa, ki mata bayanin komai." Cinyere ta kallo su fuska a murtuke, sai da hanjin Chioma ya kaɗa. Su Safiya kam a guje suka bar wurin. Chioma ta tattaro ƙwarin gwiwar da ya rage mata ta fara magana. "Sunana Chioma Ebuka, ni sabuwar ɗaliba ce, yau na fara zuwa. Ban da handout ko ɗaya, shine nake so ki taimaka min." Murmushi ta yi saboda bata wasa, kullum fuskar ta a murtuke yake, bata mu'amala da sauran ɗalibai, ita dai karatu shine a gabanta. Amma da alama ta ga Chioma tana son karatu, ta ce, "Sanda zuwa Chioma, dama akwai timetable namu, zan ara miki ki photocopy. Course 11 muke yi, kuma duka handout ne ake bayarwa. Akalla zaki kashe 5,000. Akwai assignment da muka yi a satin da ya gabata, har test an yi, kuma ana attendance, sign in da sign out. Idan kin shirya sayan handout ɗin zan miki rakiya, sauran abubuwan ma za mu yi magana da malaman ko za su taimaka miki." Ta ce, "Na gode sister, amma yau ban zo da kuɗi ba, zuwa gobe dai zan zo da su." Yinin ranar bata wani gane karatun ba saboda bata da handout. Ko su Nafisa ma bata sake bi ta kansu ba, saboda ta lura su ɗin mashiririta ne. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade